Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, wanda ya saukar da cuta kuma ya haɗa mata da magani, wanda ya ɗaukaka cibiyar Kashful Alil. Cikin amincewar Ubangiji, mun buɗe reshe a ƙasar Saudiyya cikin garin Makka. Mutanen da ke Qatar, Dubai duk za su iya samun magungunanmu. Sannan mun buɗe reshe a ƙasar Libya cikin Misurata. Muna gode wa Allah Maɗaukakin Sarki, sannan muna godiya ga al'umma da irin gudunmawar da suke bamu wajen addu'o'i. Cibiyar Kashful Alil muna haɗa magani ne cikin nazari da bincike daga cikin manyan littattafai irin su At-Tibbu na Ibn al-Qayyim da Al-Attar wa Kunuzu Tibbu Sha'bi da Ar-Rahmatu fi Tibbi wal Hikma. Cibiyar Kashful Alil ta yi fice wajen ba da magunguna akan matsaloli da suka shafi magidanta. Muna ba da magani akan matsalar cutar ƙanjamau, sannan muna da list na mutane da suka karɓi magani kuma suka warke bila adadin. Matsalar rashin haihuwa, infertility, matsalar sanyi, STDs, da matsalar istimna'i of masturbation duk muna ba da magani. Matsalolin jinnu, iska, sihiri ko sammu, ciwon hanta, hepatitis, ko ciwon koda, kidney, duk muna ba da magani. Ƙarƙashin cibiyar Kashful Alil muna ba da magani akan kowace irin cuta kuma a warke da izinin Allah. A jihar Zamfara za ku same mu a cikin Gusau, a Neja muna cikin Minna, a Yobe za ku same mu a cikin Damaturu. Muna da reshe a garin Abuja, jihar Lagos, Bauchi da kuma jihar Gombe da jihar Kano duk ana iya samun mu. Sannan a Katsina da Sokoto da Kaduna duk ana samun mu. Sannan muna da reshe a cikin garin Maiduguri. A ƙasar Nijar muna cikin Maraɗi da kuma Yamai. Za ku iya ɗaukar nambar mu ku kira mu kai tsaye ko kuma ku yi mana magana ta WhatsApp a duk inda kuke a faɗin duniya.
Ya kana ganin na kware amma ko sannu babu, sai kallo na kake ta yi.
Baby, hoto na nake gani akan haƙorinki ba.
Wannan haƙorin?
Eh mana. Baby, dan Allah da me kike wanke baki?
Ruwa.
Kawai kina wanke baki da ruwa shine sai haƙorinki wannan kyallin?
Kaga wannan?
Eh.
Garin fodar Nur Yaƙin kenan. Da shi nake wanke haƙorina.
Allah, baby.
Amma fa ba zan baka ba.
Baby, ki bani mana.
So kake wata ta ga hotonta a haƙorinka?
A ina ake samun wannan hodar?
Ga masu buƙatar wannan fodar ta Nur Yaƙin, za su iya samun ta a kasuwar Sabon Gari wajen Alhaji Isa Usman da ke Abacha Gate, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 080 32 72 06 70.
A kasuwar Kurmi kuma za ku iya samun wannan foda a wurin Alhaji Abu na Jinjiri, ko ku kira lambar waya kamar haka: 080 77 19 91 60.
Ko kuma ku same mu a wajen Mansur MBI.
A kasuwar Ƙofar Wambai kuma za ku iya samun wannan hoda a wurin Alhaji Abubakar Sadauki, ko ku kira lambar waya kamar haka: 080 67 67 34 77.
Still za ku iya samun wannan fodar a gurin Hajiya Aina'u da ke Sabon Gari, ko kuma ku kira nambar waya kamar haka: 081 02 65 20 96.
Haka zalika wannan hoda za ku iya samun ta a wurin Ɗan Sale ko kuma Alin Ciyaman, ko ku kira lamba mai kamar haka: 081 34 44 48 18. Hodar Nurul Yaƙin tana cire duk wasu ƙananan cututtuka da suke damun haƙori. Sannan ga masu yin azumi, wani lokacin zaka ci bakinka babu daɗi, ya ɗan yi maka nauyi. Idan kai amfani da wannan hoda ta Nurul Yaƙin, haƙorinka za su yi haske, za su yi tas-tas kamar hasken kankara. Sannan ana amfani da wannan hoda ne da brush na wanke baki. Hodar Nurul Yaƙin, mai inganci da gyaran baki.
Fatake, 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 fatake.
Watake, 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 watake. Watake, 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 watake.
Me haka malam? Za ka iya tashi a wajen nan ko?
Kin siya nan gurin ne duka?
Duk yanda ka fassara.
Ai alamu sun nuna min kamar kina kewa ne. Shi yasa na zo na ɗan ɗebe miki.
Gaskiya laifina ne ma da na tsaya nake magana da kai. Kamata ya ma ni ce kamata in tashin baka waje.
Ah, zauna saboda ke ya kamata ki soma zama kafin in zauna.
Sanda zuwa.
Sorry for keeping you waiting. Na san kin jima kina ta jira na, so ki haƙuri.
Na yi afuwa, kar ka damu.
Me za ka miki ki ci? Na waitan su.
Yanzu babu abin da zan ci. Abin da nake buƙata shine ina so in ji dalilin da yasa ka ce mu haɗa nan.
Sa'ada. Ina so in baki haƙuri ne akan abubuwan da suka faru. Kasancewar na bai wa Fatima muhimmanci, na ba ta soyayya ta a maimakon ki. Sai daga baya sai na gano cewa ashe ba zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Shi ne nake so ki yi haƙuri ki bani second chance saboda in gyara kuskuren da na yi a baya.
Waye? Da Allah tafi ki bani guri.
Ya haƙuri, baƙon kika yana falo yana jira.
Ahmad ne.
Zafi soyayya, zafi na.
Amma Abdul, wani irin zargi ne kake haka mara daɗi?
Murya Hannatu kawai tana sanar min wani abu mara daɗi yana shirin faruwa.
Abdul, akan wannan zargin ne za ka baro harkokinka ka taho Najeriya?
Ba kawai ba ne, soyayya ta ce da ba zan iya fansar da ita ga komai ba.
To ai kuwa, to gashi Abdul, ai kai yanzu ni za ka ɓata min tawa soyayyar.
Ni idan ka bar min lamarin nan, zan iya warware maka komai.
Kar ka damu Abdul, insha Allah zan warware wannan matsalar.
Ba zan iya wannan kasadar ba gaskiya.
Shikenan, yanzu za mu yi sallama da kai. Ni ma yanzu tawa soyayya kake ɓata mu. Ka gani tunda na fi ka tawakkali, to ban ɗauki wani mataki ba.
Ashe kai ne?
Ƙwarai kuwa, ni ne. Dawa kike tsammani?
Kawai dai na kasa gaskata haka. Saboda zuciyata ta cika da son kishin ganin ka sai kuma ga ka.
Wannan kaɗai ya isa ya tabbatar miki soyayya ta ta gaskiya ce.
Dama babu wanda ya musa. Am da wa kuke waya na ji ana maganar salwantar da soyayya.
Yaushe kika koma SS ban sani ba.
Duk wani ilimi na soyayya bana bari ya wuce ni. Saboda ina tsaka da jin daɗin soyayyarka.
Na yi miki alƙawari. Mutuwa ce kawai za ta raba mu.
Soyayya waye ya salwanta ne?
Wani abokina ne Abdul, wanda na haɗa ku da shi jiya kawai. Ban jima da gano ashe ƙanwata yake soyayya da ita ba.
Ok, wacce suka je umara da baba?
Ita fa.
To me ya damuwarka anan?
Damuwa ta watan shine shi baba hankalinsa gaba ɗaya ya koma kanta domin saboda kyakkyawa ce. Kuma ya bayar da kyautar aurenta zuwa ga wani attajiri, wanda shi wannan attajirin shi ya ɗauki nauyin zuwan su maka gaba ɗaya da baba.
Subhanallah.
Abdul ya son wa gano akwai matsala a cikin soyarsa, ni kuma gaskiya na kasa faɗa mara.
Kana nufin har yanzu bai san ƙanwarka ba ce?
Bai sani ba.
Amma ya kamata a ce kun yi magana da shi, saboda ba a san me gaba zai yi haifar ba. Kada ya zarge ka fa akan wannan lamarin.
Abdul ba zai taɓa zargina akan wannan lamarin ba.
Amma kuma idan kuka yi magana da shi kamar zai fi sauƙi, kaga lokacin ne za ku samu ku shawo kan al'amarin.
Lallai Abdul ya ci ni da yaƙi. Na zo batun tawa soyar, na ɓage da tattauna tasa. A'a.
Kin ga idan kalmominki sun ƙare ki yi bayani, ina da su jingim sai in ɗan tsakuro miki.
Ba daga maganan ba ne, daga ni ne. Ko ka bani ba abin da zai faru.
Ba ni labari, menene daga ke ɗin?
Yanzu kana ina?
Sai fa kin bani amsan tambayar da na miki.
Ban iya explain maka yanzu.
Ki jarraba ko in tuna miki. Jiya jiyan nan fa kika gaya min cewa ni ne strength ɗinki.
Sannan kuma again ni ma na ce maka kai ne weakness na.
Kin dage ba za ki faɗa min ba, na haƙura ko?
A'a, bari in try dai.
Ina jin ki.
I was so excited. Duk lokacin da ya kai 30 minutes ban ji muryanka ba, sai ka kira ni unexpected. Ban iya explain cikin feelings da nake. Hello, Ahmad.
Na'am matata. Ni ma excitement ɗin ne. Amma dai sauran maganganun sai na zo tsakanina da ke.
To shi kenan.
Sannan ki taimaka mu kasance mu kaɗai. Ba ki gudu gurin Hajiya ki bar ni ba, ko kuma baƙi idan sun zo ki tafi ki bar ni ni kaɗai ba. Kin yarda?
Ki haƙuri, na yi ta sallama, ba ki ji ba ne. Kai, wannan falo ƙanshin turaren wuta haka? Ha? Ni saboda ƙanshin turaren wutar da na ji, kamar na kwanta na bacci saboda daɗinsa. Kuma ke na ga kin toro wani a hannunki ma za ki ƙara, bai ishe ki ba kenan. Hala Ahmad yana hanya.
Eh.
Hajiya babba ce take kiranki. Ta ta kiran wayarki amma baki ɗaga ba.
Wallahi ban gani ba.
Ki zo mu je. Ki zo mu je mana. Ki zo mu tafi mana. Baƙi dai za ku gaisa.
Ina zuwa.
To.
Fatake, fatake.
Cibiyar Annur Islamic Medicine sun karɓi duniya. Cibiyar karɓar magunguna.
Assalamu alaikum, sunana Khadija Muhammad. Yau ma kamar kullum muna tare da shugaban cibiyar Annur Islamic and Herbal Medicine, wato Ibrahim Suleiman.
Dukkan godiya ta tabbata ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Da ka ja ambaci wannan cibiya, shahararren maganin nan na masturbation cleanser shine zai fara zuwa maka a rai. Wannan magani har yanzu na ci gaba da kare kambunsa na nasara a faɗin duniya, domin magani ne da har yanzu ba a samu irin shi ba kaf arewacin Najeriya. Wannan magani yana warkar da dukkanin wasu cututtuka da ɗan adam ya samu sakamakon aikata wannan mummunan aiki, ko ya haddasa maka matsala na kankancewar gaba, ko kuma matsala na low sperm count, ko low sperm motor rate, ko kuma matsala ta total infertility, ko kuma ya ɗauke maka sha'awa. Saboda haka idan kana fama da wata matsala ko larura, kai tsaye kana iya tuntuɓar wannan cibiya domin samun ingantaccen maganin masturbation cleanser. Wannan cibiya na amfani da wannan dama domin ƙara sanar da al'ummar duniya mun sake buɗe sabbin ofisoshi a birnin Abidjan na ƙasar Abrikos, da kuma birnin Konni na jamhuriyar Nijar, da kuma birnin Duwala na ƙasar Kamaru, da kuma birnin Mina na jihar Niger. 'Yan uwanmu mazauna Libya, za ku iya samun magungunanmu a hannun wakilanmu da ke birnin Misrata da kuma Tripoli da kuma birnin Sabaha. Wannan cibiya tana magance larura irin ta hawan jini, ciwon koda ko ciwon hanta, ko larura ta iska, shafar aljanu. Wannan cibiya na magancewa da yardar Allah Subhanahu wa ta'ala. Muna da shi ofis a birnin Kano, Abuja, Lagos, Yola, Daura, Jalingo, Funtuwa. Muna da ofisoshi a birnin Niamey, Maradi, Difa, Agadas, Arlit da kuma birnin Konni. Muna da ofis a ƙasar Ghana, wato Accra, Kumasi, sai kuma ofishinmu da ke birnin Injamena. Jama'ar da suke Injamena, yanzu haka za ku iya samun magungunanmu a birnin Injamena. Dukkanin wanda ke buƙatar magani kana iya duba lambobin da muka saka, za ka ga sunan garin da kake domin kira ka yi tambaya ko kuma neman aika maka magani. A cikin awa 48 za a sada ka da maganinka a ko ina kake da dar Allah Subhanahu wa ta'ala.
Allah, yarinya ta yi goshi. To ai kaya ba su haɗu ba.
Hajiya, duk wannan uban kayan?
To ai ni ban ga boxer stick ba.
Ni ma ban ga boxer coil ba.
Ba kuma boxer spray.
Hajiya, ai an yi gajan haƙuri.
Yanzu kan kaya sun haɗu. Lallai kuna so in baku atika.
Kunna Boxer domin bacci cikin walwala.
Yanzu yaron nan, bikin nan ya kusa, saura 'yan kwanaki kaɗan, har yanzu ba a haɗa lefen nan ba.
Mama kenan, wannan ba wata matsala ba ce.
To ko dai a can ƙasar za ka haɗa kayan?
Haba Ahmad, so kake mu ji kunya? A ce fa har yanzu ba a haɗa kayan lefe ba.
Haba my dear, ke ma dai da alama baki da labarin Nura Mai Damas ko?
Idan kuna buƙatar haɗa kayan lefenku, to ku waiwayi gidan atamfa, wato Mai Damask, domin suna da komai da za ku buƙata. Ku dai ku ziyarci shagunan Nura Mai Damask Nigeria Limited da ke a lamba 8 Baya Jiddo, gidan Inuwa Mai Mai, Lebanon Road, Kwari Market, Kano, Nigeria.
Nura Mai Damask, Nura Mai Damask atamfa.
Fatake, fatake. Fatake, fatake. Fatake.
Baba Tala.
Hello, uwar ɗaki na.
Baba Tala.
Na'am, uwar ɗaki na, kina lafiya?
Wallahi lafiya ƙalau. Dama cewa ne bari in kira ku in ji ya kuke. Amma ya na ji hayaniya, ko kina waje ne? To, ina amaryar? Ita ba za ta fito ta aikin uwar miji ba ne?
Amaryar gidanmu tana can ta ɗau wankan sigari. Ana jiran miji zai dawo. Baki ji yadda gidan ya ɗau ƙanshi ba. Gwanin ban sha'awa.
Ai kin san amarya ce, wata ɗaya kenan ko?
Ɗazu na ji sajiya suna lissafi da kwana 4.
Baba Tala, babu wani labari mai daɗi ne a gidan?
Uwar ɗakina, zuwa yanzu dai babu wani labari, amma idan kina so na ƙirƙire shi. Yanzu sai na ƙirƙira, yanzu sai in tashi hankalin gidan wallahi. Da ki samu biyan buƙata.
A'a. Ke dai kawai ki kasa kunne. Idan an ga ƙofa kawai a huda.
A zuba ido dai, uwar ɗakina. Ai ido shi yake ganin ƙofa, hannu kuma sai ya yaga.
Shikenan.
Kin gansu ko?
Allah yana da
Yana da ƙanshi ko? Ai na san zaki so shi. Shi isa na ce to gashi, kin ga wannan ma Hajiya Bilki ce ta kawo shi, kina bacci. Sai na karɓa na ce ba za a tashe ki ba. Na wuta ne.
Shi ne ka sai ka kara.
A'a.
Bayan ga wadanga duka nan.
A'a, ai baki sani ba. Ai ni duk abin da kike so, in dai zaki so shi ranki ya miki daɗi. Ai ina son shi ne ma. Zan saya miki wani ma, zan sake saya miki in na samu.
Na gode ma Allah da ya bani irin umma kaman ki.
Ba komai. Ba komai 'yata, Allah miki albarka.
Amin.
Allah ba ku zaman lafiya. Eh.
Fatake, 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 fatake.
Allah ya tsine miki.
Amin. She wace ce ta doke ka gaja ba ta son ta ɗauki kolinka?
Tani, ba don kin ce amin ba, wallahi da kin samu naki rabo.
To ni da ma tsinan nake wurinka. Shi yasa nake zaune da kai. Duk matan garin ga kaga wanda take son ta yi zama aure da kai.
Tani, Tani, ba ni phone na. Ba ni phone na. Tani, na huskanci reni na so ya shigo tsakanin ni da ke. Na yi magani.
Me kake tunanin cewa miji ne ganka makala call na by this time?
Mata, ai na fi son ma, rana ɗaya shi da kan shi roki fono. Gaggaggaggagga ya mai. Kin ga in shi tsinanne ne, kin ga dai sake ki, shi kenan mu duka mu rasa.
Ai ni mijina ba sinanne ba ne kamar ka, baban mu ne.
Faiza, Allah ya isa. Ni kike cewa baba, ni ne babanki. Eh? Faiza, ni ne babanki yau.
To sorry, dan tijo nake son faɗi, amma ba dan biri ba.
Salamu alaikum. Ya masoyiyata. Da wa kike waya nake jin wasu ɗaɗaɗan kalamai? Wa kike kira da dan cijon biri?
Ni da wata kanwata ne muke wasa.
Amma san ba daidai ba ne. Ya za ki ƙare kanki idan kin tafi la'ira haka ɗauke ki, ta ya za ki kare kanki? Allah baya wasa kuma baya son a masa wasa.
Mijina, ka daina yi mini baki mana, saboda in na je lahira ba za a kama ni da laifi ba.
Subhanallah, ana ga yaki kina ga kura, kwantar da hankalinki, ba na son kina irin wayannan maganganun.
To na ji, mijina, ban kare kuma.
Ɗan imin murmushi, zan je in gana da Ubangijina, ba na son ki raba min hankali da fushinki. Bari in cire wayata, zan kira abbana in hada ki da shi.
Ina jin ka, me ka ce?
Na ce ba ki da wani tsohon ajiya na kuɗi ki bani rance za ni kuma shi. Ki dai ki bani kawai. Zan je ne in nuna da wata shegen yariya hankali. Ina jin ka, kai magana, kai magana mana. Ban da lokaci fa.
Salamu alaikum ya abbana. Yau zan kawo maka sirkakka ku gaisa.
Ba ni nan. Yanzu haka da nake magana da kai ina hanya za ni kumashi.
Ya kat.
Za ki bani ko ba za ki bani ba? Eh?
Ni na kira Fatima na ce ta zo, gwaggonka ta makwalla ce ta zo, shine na ce ta zo su gaisa.
Wai tun da aka yi auren bata zo gidan nan ba kusan wata ɗaya kenan da kwana 4?
Habawa ya gaya maka, ai zuwan ta gidan nan ta kai kashi 4, kuma duk lokacin da ta zo sai sun gaisa da Fatima. Yanzu ɗin abin da ya ɗan sa na ɗan zaunar da ita, Rakiya ce ta yi min waya.
Yawwa.
Ta ce tana zuwa, sai na ce to ta ɗan jira ta, in ta iso sai su gaisa sai ta tafi wajenta.
To, ai ko dama wai da.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Yaya dai?
Hajiya Babba, dama zuwa ne na gaya miki za ni unguwa, za ni gidan ƙawata.
To yana da kyau ai.
Eh, karki neme ni baki samun ba.
Ba komai to, amma dai ka a zaɗi.
Ba daɗewa zan yi ba.
Kin san zumunci yana da daɗi.
Haka ne.
Ka ce me?
Ah, dama cewa na yi dawowan da na yi. Na yi wanka ne na shirya zan ɗauki Fatima mu ɗan je akwai baban wannan
A'a, dakata. Kaka kashe kowa. Ɗauki matarka ku tafi.
ai.
Shikenan?
Kuma so nake dama in na tashi tafiya Dubai ɗin nan na so zan ɗauki ita Fatima mu tafi tare saboda ta ga dai gari.
Yana da kyau.
Eh,
Dama ina so ku tafi ita ma ta gaggari, ba don ku tafiya irin ta wajen aiki ba sai zaka je aiki zaka tafi da ita ba.
gaskiya.
Ai wannan gaskiya ne.
Sai ku ga guri ko fata.
Eh, wannan gaskiya ne. Wannan abu ya daidai gaskiya ne. Wallahi da gaske yanzu tare za su tafi Dubai ɗin.
Amma kika ce min Ahmad shi kaɗai zai tafi. Kuma sura kwana 5 ya tafi, me ya kawo zancen cewa za su tafi tare?
Gashi nan ko ya riƙe mata jaka. Za su shiga mota. A bainan nasi kai muna ganin fitsara.
Zafi soyayya, zafi na soyayya. Dama, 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 dama ban yo ba. Dama ban san soyayya ba. Dama ban taɓa soyayya ba.
Uwar ɗakina, ya ke kashe wayar?
Ba zai yi in ɗauke ki kuma ki turke ni kina bani wani labarin victory ɗin Fatima da Ahmad ba.
Ayya, ba haka nake nufi ba uwar ɗakina.
Kina ji na? Ina so a hana su wannan tafiyar Baba Tala.
To uwar ɗaki na ta yaya?
Kina ji na? Dole Hajiya babba ce za ta kwanta rashin lafiyarta. Kuma zan gaya miki abin da za a yi. Kina ji na?
To.
Soyayya. Dama, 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 dama ban yo ba. Dama ban san soyayya ba.
Za ka gaya min da damu.
So nake mu je mu samu guri na musamman mu dan samu nutsuwa, mu dan ci abubuwa, mu yi murnan cikan mu wata ɗaya da yin aure. Na kawo miki ma wani kyauta fa, amma kuma na manta kyautan a gida. Ba za ki mun godiya ba?
Oh to, na gode.
Yawwa, ko ke fa?
Amma kuma me ya kawo firan da mu je Dubai?
So nake mu samu nutsuwa ta musamman. Kin ga tunda muka yi aure ba mu je honeymoon ba. So nake mu je can daga ni sai ke, babu wasu baki masu shige da fice. Mu samu fuskantar juna da kyau da kyau. Kai, waye ko wanda yake kira na? Allah ba za ka takura mun ba wallahi. Ba na so in wasting ko da second ɗaya ne tsakanina da ke.
Nake ban sani ba, ban sani ba.
Idi, sai da ka taho?
Na'am mama, ina ini?
Lafiya lau.
Ga matar baba, ku gaisa.
Mama, sannu da yini.
Lafiya lau.
Baban nawa yana ciki?
Baban naka na can hanyar Kumashi. Ba na ji ya ma waya yana ma gargaɗi cewa kaka zo ba?
Gargadi kuma mama?
Kwarai ma kuwa. Ɗakin da ya kama zai sa ma amaryarsa, ka matsa masa ka sa matanka ciki, yaransa ba zai bata ya wuce ba.
Ya subhanallahi ya mamata, ya kike irin wannan ɗanyen magana haka? Annabi ya umarce mu da mu fari alkhairi ko mun shiru ya mamata.
Shikenan to ne shiru, naka baban na can hanyar Kumashi.
Wai me ya je yin Kumashi ne a daren nan?
Ni in kuma yi magana ka ce min na ma shairi?
Shikenan, sai da safe mu tafi.
Isa gaske cewa baba aure da yayi.
Kishinsu ne kawai irin na mata, mu kama hanya kawai mu tafi gida.
Salamu alaikum.
Kaga ba gaisuwa ya kawo ni ba. Na zo ne ku bani kuɗin da kuka damfare ni.
Wani damfara kuma? Wani kuɗi kuma muka damfare ka?
Je ka nemi ‘yarka Fa'iza, ita da kanta ta karɓi sadakin da hannunta.
Sadaki kuma? Kana shaye-shaye ne ko ba ka cikin hankali ne?
Wallahi na fi ka, na rantse da Allah ko na fi ka hankali Allah, wallahi.
Ni kuwa ka fi ni hankali?
Na fi ka hankali mana.
A yanzu na za gwada maka hankali. Bello! Bello! Ku zo ku nuna mai hankali a yanzun nan.
Fatake, fatake.
Salamu alaikum.
Amma alaikum salam. Sannu da zuwa. Wai me yake faruwa ne?
La ila. La ila. La ila.
Da Dahir Kori nake share duk wata damuwar mijina. Saboda Dahir Kori yana ƙara danƙon soyayya.
Ai in dai da Dahir Kori.
Babu ni, babu kishiya.
Inda Dahir Kori
zai ƙara muku walwala da farin ciki. Dahir Kori duniya ne.
Dahir Kori, ɗanɗano mafi inganci a abincinku.
Salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana shine Alhaji Salisu Magaji dan Magaji. Ina mutanen da suke fama da matsalar rauni wajen mu'amala da iyalinsu? Za ka ga kana mu'amala da iyalinka baka ɗaukan wani lokaci mai tsawo, ko ka dinga ganin gabanka yana kankancewa yana komawa kamar na yaro ƙarami, ko ka dinga ganin farin ruwa yana fita a gabanka, ko ka dinga jin ƙaiƙayi bayan ka yi wanka. Baya ga haka, ina kira ga mutanen da sperm ɗinsu ya tsinke ya yi ruwa-ruwa, ko suka je suka yi test aka ce ƙwayoyin halittarsu sun mutu. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar jijiya. Za ka ga kana tafiya takalminka yana cirewa ba tare da ka sani ba. Wanka ko fitsari sai dai ka yi a zaune. In za ka tashi sai ka dafa wani abu. Ko mutanen da suka samu matsala na ɓarin jiki, jikinsu baya aiki kwata-kwata. Ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalar ciwon hanta, ciwon asma, hawan jini da sikila. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda suke fama da matsalar sanyi. Za ki dinga jin wani abu yana miki yawo a cikinki kamar dutse, ko ki dinga jin wani abu na miki yawo a jikinki kamar tana, ko ki dinga ganin farin ruwa na fita a gabanki, ko ki dinga jin zafi wajen mu'amalar aure, ko waɗanda suka samu dogon lokaci ba su samu ƙaruwa ba, ko idan an samu ƙaruwan ma zuwa wani lokaci sai murna ta koma ciki. Baya ga haka, ina ƙara kira ga iyayenmu mata waɗanda ƙirjinsu ya zube ya koma kamar na tsofaffi, fatarsu tana yin yaushi. Baya ga haka, ina ƙara kira ga mutane waɗanda suke fama da matsala na istimna'i, ma'ana wasa da gaba. Ko mutanen da suke fama da matsalar ciwon kai, ko mutanen da ba sa iya bacci kwata-kwata, ko mutanen da suke fama da matsala na HIV, ma'ana cuta mai kare garkuwar jikin ɗan adam. Masu fama da matsalar sihiri ko sammu ko iska, ko yanda kasuwancinsu ya taɓarɓare. Wannan cibiya tamu ta yi bincike, ta zaƙulo babban malami wanda ya ƙware akan ɓangare na sihiri. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsala na shaye-shaye. Dattin sigari ya danƙare musu a ƙirji, shi ma akwai magani da muke bayarwa. Ko matan da suke neman aure, auren bai samu ba. Baya da haka, ina ƙara kira ga mutanen da suke fama da matsalan warin baki. Za su dinga jin bakinsu yana yin wari, ko mutanen da suke fama da matsalan ciwon ido ko ciwon kunne. Kar ka ce ka je nan ka je nan baka samu biyan buƙata ba. A jihar Kano za ku same mu a Airport Road by Ahmadiyya Junction, kusa da makabartan Christian. A jihar Jigawa za ku same mu a Hadeja kan titin zuwa Guru kusa da Sakatariya. A jihar Kaduna za ku same mu a Saminaka cikin Saminaka City Plaza kusa da gidan Alhaji Ahmadu Zaki. A jihar Lagos za ku same mu a Aja General. A jihar Sokoto za ku same mu a Unguwar Rogo dab da gidan Sheikh Abubakar Jibrin. Mutanen jihar Adamawa za ku same mu a Ribado Square. Mutanen jihar Gombe za ku same mu a Kwanan Alheri. Ina yi wa mutanen Libya albishir na cewa mun buɗe wannan babban cibiya tamu a Travelers. A birnin tarayya Abuja za ku same mu a Wuse 2 daidai OT Cafe. Sannan muna aika sakonninmu a ko'ina a faɗin duniya.
Haba, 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 wannan wani irin bala'i ne haka?
Ki koma ciki mana.
To ai daga ɗakin na fito, azabar sauro ne suka addabe ni suka sa na fito waje.
Ba ki da labarin maganin sauro Super Kill?
Maganin sauro Super Kill?
Super Kill ya kashe sauro ƙwarai kuwa.
Ka ce kenan kana so ka sanar da ni cewa idan muka kunna Super Kill za mu yi bacci cikin farin ciki da kwanciyar hankali.
Super Kill.
Sayan nagari.
Mai da kuɗi gida.
Super Kill ya kashe sauro urmus don bacci cikin walwala.
Fatake, fatake. Fatake, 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 fatake.
Ni waye za ya zo ya ceto ni? Allah sarki, Allah ke da magani. Allah na kaiwa kukana. Waye zai faɗan abin da tun da ni ban gano ba? Waye zai faɗan faɗa kaɗan ne ko da ba zan so ba? Zuciya kuka take, idaniya kuka suke, hawaye zuba suke ganin.
Sorry. Ah, ban yi niyyar firgita ki ba. Ya haƙuri.
Tun wani lokaci kake tsaye nan?
A'a, ba wannan nake so ki tambaye ni ba. A bar wannan. Yanzu so nake in taya ki aikin nan mu yi mu gama mu je ki taya ni hira. Na gaji da zama ni kaɗai. Me zan kama maki a ciki?
A'a, Sa'ada. Sannu ko? Yawwa. Sannu.
Sannu Hajiya.
Yawwa. Ki yayi kyau. Alhamdulillah. Kin san ku ƴaƴa mata akwai tausayin iyaye. Wallahi in gaya miki, tun da Fatima ta shigo gidan nan shikenan komai na gidan nan jikina yayi sauƙi, kamar jira ake ta zo in ji sauƙi. Wallahi lafiya lau dai yanzu bana jin komai. Kuma abinci na tana kula da duk abincin da aka hana ni ci. Shi ba ta yi min abincin da nake ci shi take yowa. Yanzu hakan nan ma fa tana kicin tana aiki. Ya albarka wallahi.
Gashi nan kwa jiki yayi kyau Hajiya wallahi.
Eh, ke ma dai Allah ya muku albarka. Ke ma Allah ya miki albarka.
Amin ya Allah. Bari in je in duba Baba Tala saboda ta kira ta ce ba ta jin daɗi ita ma.
Ni ko ban ma san ba ta da lafiya ba, to je ki tana ɗakin ta ai.
Okay to.
Ah, amarya. Ya mana. Ya Allah, ɗan ɗanɗana ki ji. Ki ji alaban na ina ne? Na Niger ne ko na Sule? A to Allah ɗan bari ɗan zana miki. So nake miki zanen garin ku ki ga yadda yake. Allah ɗan tsaya mana a to. In kin girma kin rama. A kina ji? Eh, ina yanzu aka ce ki yi tuwon alabo, kin iya shi sosai?
Sosai ma.
A da Allah, tsakaninki da Allah. Kin ma san alabo, kin taɓa ganin shi? Na san ku ba ku da rogo a can. Kuna da rogo a can? Ba ki ma san me rogo ba ko?
Rogo, na sani.
Me rogo?
Na san rogo.
A'a, ba ki san ya yake?
Na sani, kamar doya yake.
Eh, a kin san rogo. A yar Fulani ta ke abin zai ƙone. Yar Fulani ta san rogo. A to dan zuba alaban mana a ciki.
A'a.
A.
Uwar ɗaki na lafiya?
Lafiya lau. Sauri nake yi.
Amma uwar ɗaki na amma lafiya ba lau kike ba ke.
Lafiya ƙalau wallahi Baba Tala. Kina ji?
Eh.
Karɓi wannan.
To.
Kina ji?
Eh.
Wannan abun ki sa mu Hajiya a cikin abinci. Idan ta ci jikinta zai rikice, kin ga kuma gobe kenan an ba su tafiya.
Eh eh. To.
Ki kula.
To uwar ɗaki na.
Baba Tala kenan.
Masha Allah, Allah ya ƙara arziki. A'a, kai gungar arziki irin albarka. Masha Allah. A gaida gida uwar ɗaki na. Allah ya tsare gaba da baya.
Wannan irin saurin naki, ina za ki je ne haka? Yau ko gaisuwa ma babu?
Na je na duba Hajiya Babba ne, kuma sai na samu kira daga asibiti.
Kina da tabbas?
Me yasa kake da shakku a kai?
Ai ni duk abin da nake ina da yaƙini akan abun, ba wai ina yabon kaina ba. Ba shakku a cikin wannan magana.
Kana da yaƙinin da za ka yi komai, Aliko?
Baki shawara. Kada ki cutar da zuciyar da bata san komai ba, face ƙaunarki.
Me yasa ka kunna wannan turaren wuta?
Kin ji shi daɗi ko?
A'a, ha tala kenan. Yau ke ne da zuba min abinci?
Eh wallahi. To Hajiya Babba, na ga na ka abinci ne tun ɗazu kuma baki zuba ba, garan zuba miki.
Ina niyyar zan zuba, to ina ta ɗan tunani tunani ne, menene ne oho dai kaka dai.
Eh. Allah sarki.
Eh.
Salamu alaikum, salamu alaikum, Hajiya.
Amma alaikum assalam.
Alhaji Ahmad ne ya ce in gaya miki Fatima ba ta da lafiya, sun tafi asibiti.
Ba ta da lafiya Fatima? Bismillah.
Mm.
Me kike nufi?
Me yasa zaka ce min kar in fita? Wace ce ta zo gurinka?
Wannan ba matsalar ki bace.
Ina da buƙatar in sha iska in dai ba mace ba ne ta zo gurinka. Tunda dai ni ba matan aure ba ne. Me yasa zaka kunshe ni a ɗaki?
In kika fito akwai gagarumin matsala.
Bismillahirrahmanirrahim. Me yasa baka shigo ciki ba?
Abin da ya sa na kira ki, na ji daman an ce za ki tafi can gida Nijar. To kuma kin gani a matsayinmu na 'yan uwa ya kamata at least ni da ke mu samu mu ɗan zauna, mu ɗan yi wasu maganganun da zai amfane mu. Menene? Akwai wani damuwa ne? Idan akwai wata damuwa ki faɗa mun.
Menene kike tunanin alakan Baba da Alhaji Nura Kash?
Amma me yasa kike so ki sani?
Ba zan iya faɗa miki komai ba. Har sai na tabbatar da zargin da nake a kai.
Okay. Ba damuwa.
Baba, gaskiya ban ji daɗin wannan hikimar taka da za a ɓoye wa yarinyar nan magana aurenmu. Kaga mun je umara, mun dawo. Amma abin mamaki yarinyar nan ɗauka ta take ni ɗan uwanka ne.
Yanda Baba ya faɗa min, ya ce min Alhaji Nura Kash ƙanin amini nasa ne. Amma
Amma me?
yanda mutumi nan yake nuna min fa ba haka ba ne. Ina tsoro kada farin cikin samun mahaifina bayan tsohon shekaru ya zo min da abu mara daɗi.
Gaskiya ne. Wai yanzu ina ma za mu je ne tukuna?
To Alhaji, lamari fa ya zo ƙarshe. Eh, alhamdulillah. Yarinya yanzu duk wani abu na jin daɗi a zuci da ke ɓoye ya bayyana gare ta, kuma na cikin jikinta sai annuri take. An gwada mata jin daɗi da walwala ta an gama. Yanzu sai magana in Allah yadda da na koma zan gaya mata cewa kai ne mijinta Alhaji. In Allah yadda. Eh.
Eh, kai ne mijinta in Allah ya da baccin ma dare yayi. Ai da na turo ta. Kun dan gana kawai saboda dare ne. Eh, sai dai zan gaya mata da yau ɗin nan da na koma da yadda Allah.
Baba.
Eh, Alhaji.
Na fara fahimtar wannan harkar akwai walawala a cikinta. Yau ɗin nan nake buƙata ka je ka gaya yarinyar nan ni ne mijinta. Kuma satin da za mu shiga wannan satin za a ɗaura mana aure. Saboda haka ba maganar wani sharuɗa. Sharuɗan ka duk ban yarda da su ba. Idan har ba a yarda da wannan sharuɗan nawa ba, to wallahi za a iya samun matsala da ni.
A ba a samun Allah da ai ba a so ai matsala da kai ba. Sai dai kawai dai dan abin dai da yake dai ka kawo lokacin ƙuri ya matse mani. Kuma ga yanayin garin yadda yake ciki da ma ƙasa gaba ɗaya halin da ake ciki.
Baba, na fuskance ka.
Eh. Eh.
Ka je ku zauna ka yi lissafi duk abin da ka sani za a kashe a harkar bikin nan, ka zo ka same ni.
Duk abin da aka kashe.
Duk abin da ka san za ku kashe, ka zo ka kamun lissafin, zan baka kuɗin ajiya.
To an gama, an gama Alhaji. In Allah da an gama. Eh, sati mai zuwa za a ɗaura auren. Alhamdulillah, to zan koma. Eh, bismillahir rahmanir Amin.
Allah kiyaye.
Mr. Ahmad, congratulations once again.
Likita, make me understand. Ban fahimci me kike nufi ba. Saki faɗa, ki faɗe shi da babban baƙi.
Nan da wata 8 ko ƙasa da haka, ka zama baba.
Alhamdulillah.
Masha Allah.
Alhamdulillah. Allah abun godiya. A a a a a a a Allah mai lokaci. A a. Alhamdulillah.
Masha Allah.
Na gode. La kai kai kai. Da kuɗi ko da ke shi kenan dai.
Wai ke meye wani abun damuwa? Eh? Da ke baki shirya aure ba ne?
To dan na shirya aure sun aure wannan mutumi? No, sabaffa.
Pourquoi ça va pas?
Kai dai mu bar wannan magana. Yanzu na tuna inda za mu je. Tasha gurin abokinka. Kana tunanin dan kai ka ɓoye min shi zai ɓoye min? Ya kira ni ya faɗa min cewa shi abokin yayana ne.
C'est très bien.
Merci.
C'est bon.
Hello, yauwa Tunde. Yanzun nan direban Alhaji zai ɗauki wani mutum, lalle lalle ina so ka bi ka je ka bincika mun, ka duba min shi wane ne. Ok, to shikenan.
To, wai ya haɗu da barayi ne da suka mai wannan aika-aikan?
Bai fasa abin da ya same shi ba tun da ya zo gidan nan jikin shi ke ta makarkata. Gara ma yanzu ma mun samu ma ya dan buɗe baki yana kuka.
Amarya, ki gaida baba mana.
Baba sannu, Allah ba.
Da Hama matata ta Ghana. Tunda dai Fatima ƙanwata ce.
Assalamu alaikum. Allah ka ƙara bai mara kunya kamar yadda jama'a da dama suke karɓar wannan magani na HIV da na sikila suke warkewa. Daga yanzu zuwa kowane lokaci, ya Allah ka bai duk wanda ya karɓe shi sa'a in ya sha ya masa amfani. Ana yin haye na mulki da kuɗi, amma banda inkiya irin tawa, wato suna Gambo. Allah ya saka wa kakanmu Sarkin Aska Abdallah da alkhairi, domin sallarsa ne ta sa na gaji wannan magani na HIV. Sarkin Aska Abdallah yana a garin Katsina a halin yanzu, Ƙanƙarar Local Government. Maganin cutar HIV shi ne yake sai da kansa, har ma kyawunsa ne yakan sa kai karo da shi a media ina yaɗa shi. Komin arhar magani in aka sha ba a warke ba to ya zama tsada. Sannan ina yin gargaɗi ga 'yan maganin da suke zuwa wannan cibiya wato wajena suke sarar maganin HIV da na sikila, domin a cikin magungunanmu akwai na ruwa, akwai kuma na gari. Na ruwan suna ƙara masa ruwa ne, su ƙara masa yawa, su rage masa ƙarfi, su baiwa mutum. Shi kuwa na garin suna yi masa algus, su ƙara masa yawa, sai su rage farahi ƙasa da yadda muke bayarwa suke baiwa jama'a. Duk maganin da aka karɓa a hannunmu aka yi masa irin wannan algus, to jama'a su sani ba fa zai musu amfani ba. Idan mutum yana tantama kuma ya gwada ya gani. Kuma wannan maganin na HIV komun ƙarancin shekaru na mutum zai iya amfani da shi. Namiji ko mace komun yawancin shekarunsa idan ya sha maganin cutar tarihi take komawa a jikinsa. In dai na bai mutum maganin HIV a ƙarƙashin wannan cibiya ta Almubaraka, da yardar Allah korar cutar yake da gaggawa ta zama tarihi. Maganin yana da ƙarfi, yakan kawar da cutar da gaggawa take a jikin mai ita da yardar Allah. Cutar sikila, kariya ko normal, wannan shine maganinta. Sikilar da take sa a ƙara wa mutum jini ko ruwa, cikin hukuncin Allah in ya sha wannan an daina masa shi. Mutanen Nijar suna ce mata cutar emasi. Wannan yana ƙone cutar emasi da gaggawa da yardar Allah. Duk budo ɗaya 5,000 ne, ma'ana wannan 'yar jarka da na ɗaga 5,000 ce. Akwai ta manya, akwai ta yara, amma ƙarfin sikilar a jikin mara lafiya idan ya faɗa mana takan sa ya sha robar maganin sama da ɗaya. Maganin yana da ɗanɗano mai daɗi kamar da zuma a ciki. Ba shi da zartsi ko bori ko ɗaci. Malama Zainab, ya ɗanɗanonsa yake?
A gaskiya wannan magani ba shi da tsartse ko baure, ba shi da ɗaci. Kai a taƙaice ma wannan magani yana da daɗin ɗanɗano kamar zuma.
Masu neman babbar cibiyarmu muna a jihar Kano, Gabasawa Local Government, gari na Karmami.
Mazaunan ƙasar Ghana za ku samu wannan cibiya a Kumasi Roundabout. Sannan a babban birnin tarayya Abuja
za a same mu a Area 1 Afu cikin Resettlement. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar.
Mazauna jihar Borno
za su same mu a Gwange layin Tanki, gidan Abubakar Sarkin Aska. Muna aiki duk ranar Litinin da kuma Talata.
Ina mazauna jihar Bauchi?
Za su same mu a garin Azare. Muna aiki duk ranar Laraba da kuma Alhamis.
Ina mazauna jihar Gombe?
Za su same mu a garin Billiri, unguwar Fushiya. Muna aiki duk ranar Juma'a da kuma Asabar shi ma.
Za a kawo min 5,000 kuma na ga 4,200.
A dama ai ba za ka ga 800 ɗin.
Ni ma in taɓa kenan.
Kar ai babu ki.
Kai, iye, sannu wakili. Sannu wakili. A'a, ikon Allah.
Ai abin da ya sa hajiya, in ba ni na taimako mishi ba aikin banza ne. Da yaushe zai ɗan yi kumari ya fito a ce ga mijin.
Hawa kin ka. Wannan ai ba na to wannan.
To ina dalili? Ba kuɗinka ba ne. Abin alheri ne ya kawo ya maka nima ya min ladan ganin ido. Kar ka zama manna il kairi mana. Kawai sai dai in ga ana yi.
Baba mu ne ya jika.
Irin ƙarshen da zai yi kenan a matsayin ku na 'ya'yansa. Maimakon ku tsaya ku ga an alkinta shi, sai faman rigima kuke akan dukiya. Wace irin rayuwa ce wannan?
Kaga, mu haɗa kanmu, kar mu yadda mai rigima, mu uku ne 'ya'yansa, kar wani ya shigo cikin mu.
Wallahi ko kalmar shahada ne. Wallahi wallahi ko kalmar.
Kaga shashi kai. Kai. Wace wuri tuna asiri.
Mai gida, mantuwa ne da kai haka? Na ga na gaya maka yau ake suna gidan Sadiya mai adashi ko?
Hakin tana mu kullahi tallahi. Ai ni wannan suna ai ni aka yi wa. Ai ni haihuwa ni na haihu.
Ban gane abin da kake nufi ba.
A to ai yau gida sai ba girki.
Kuma wakilin dukiya shi yake zuwa ya karɓi koma menene a hannuna. Idan wakilin dukiya bai zo ba, to sai dai mahaifinku.
Yawwa haba, ni ne na ga ka riƙe ni kana dan toli me kai sauri.
Ai da kaji an ce toilet to kahi.
A ikon Allah ya yawa. Yawa to.
Wai idan an ce dan tolimi ɗin nan, yes zan ce ko kuma thank you?
Da Allah ku yi maza ku kira malam liman ya kawo mana ɗauki.
Wannan ɗauki babu mu, Allah ya kawo mana ɗauki kuma. Allah ya kama abu ya kamar da hiba.
Baba. Allah sa ban Allah nan ba dogon.
A ba ma dogon suma ban Allah da ya tafi. Mu kuma Ubangiji Allah ya riƙa mana abin da ya bari.
Fatake, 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 fatake. Fatake, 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 fatake. Fatake, fatake, fatake,